Ke sarauniyar dajin mun tsira. Ya za a yi ki haka alhali ki kai mun alƙawarin zan mallaki dajin mun tsira.
Ya kai ɗan adam, ka sani cewa saɓa alƙawari ba al'adar mu bace mu jinni.
To shikenan, naji. Menene matsala? Menene ne miki? Mi kika sani ban aikata miki ba?
Ina mai tabbata maka cewa za ka yi nasara matuƙar za ka bi dokokin da za mu gindaya maka.
Ina sauraron ki, ya ke sarauniya.
Ya kai ɗan adam, ka buɗe kunnayenka ka ji, za mu shaɗanta maka dokokin da idan ka bi su za ka samu nasara a cikin wannan dajin.
Kada ki bari a samu matsala, don kin san burina ɗaya ne, domin in kauda azzaluman da ke cikin wannan dajin. Na san cewa da akwai 'yan washi da 'yan daba a cikin wannan dajin, da 'yan tsibbo da matsafa.
Za ka yi tafiya mai nisa cikin wannan daji. Za ka yi tafiya mai abin al'ajabi, mai ɗauke da tsoro da firgita. Za ka ɗebi itacen baizar wadda take a bayan wannan dajin. Za ka yi tafiya mai matuƙar wahala, mai ɗauke da abubuwan al'ajabi da tsoro. Dole ka jure su matuƙar kana son ka samu nasara. In ba haka ba, wannan matsafin zai ga bayanka a cikin wannan jejin. Ka sani ko da ka ga bayansa, akwai wasu matsafa masu ƙoƙarin shigowa cikin dajin waɗanda suke son su mallake shi. Ba ka da lokacin ɓatawa, don haka ka tashi ka tafi.
Na ji, na amince, zan tafi domin mallakar dajin mun tsira.
Kai, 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 na gaji wallahi, na gaji. Na gaji, ya kamata a ce na ga bawan Allah nan, na tabi dace, na tabi dace. Kuma an ce zai tafi inda ice na tabbata, ban sai ta yi wannan ice ya rasa wallahi. Kwana na 3 yau babu abinci, babu ruwa cikin dajin nan. Na yi ta neman sa kuma ni ban san inda yake ba. Kuma an ce ko kuma ya tafi ne, kuma da wuya ya tafi. Amma dai ni nan na kamar na san wannan wurin. Saboda wannan wurin kamar wurin da wurin nan ne muke wasa lokacin da muna yara kan dai in ba wannan dajin. In Allah ya so duk da aka yi idan na kira shi, bari in gwada wani abu. Ai mu ba mu manta abin abubuwan ba lokacin da muna dajin. Za mu gwada wani abu. Ka fito ka bayyana duk inda kake, na san kana wannan wurin. Na san ba za ka wuce wannan wurin ba, ka zo ka bayyana. Yau kwana na 3 a cikin dajin nan ba kowa nake ne ba sai kai ba. Ka ce za ka yi tafiya ita ice baizar. Ba zan so ka yi wannan tafiyar ba. Ka fito ka bayyana. Ka zo ka bayyana. Na san kana a wannan wurin. Na san kana a wannan wurin. Yawwa, dama kai ne nake nema. Dama yau kwana na 3 a dajin nan ba kowa nake nema. Ka samu wuri ka zauna, za mu yi magana mai muhimmanci. Ka samu wuri ka zauna. Eh. Na ji an ce za ka tafi ice bai zan. Ka san dalilin ka ni zai kai ka can. Ka san inda ake cewa ice bai zan ko? Ka san mun yi zama a cikin dajin nan da ni da kai ya. Mun ɓata shekaru tare in koma birni zama. Ni za ka yi ice bai zan. Ka san wuri ne mai haɗari, wuri ne wanda ɗan adam bai taɓa taka wannan wuri ba. Ki kira su karsanan kare. Kina su karsanan kare, eh? Ina ka saurara min, ka saurara mana.
Abin da nake so in
Na ce maka ka bar dajin nan. Ka koma birni, ina da shago a can. Idan kuɗi kake so, idan wani abu ake biɗa, wannan duke ta Ka koma birni mu ci gaba da kasuwanci.
Ke ba ta yiwuwa ran Allah.
Me za ka yi a nan?
Ya za ka zo kana gaya min magana? Na gaya ma tun can bana son ta. Na gaya ma ta babu abin da yasa nake zama dajin nan irin akwai wanda nake son karewa. Akwai bil adam wanda nake son karewa a cikin wannan dajin. Ya kana ga fito ni ko duk wata rayuwa ta su ba ta burge ni. Ba na son wani rayuwa birni ko wani abu, kawai ka je. Tun lokacin na ce ma ka tsaya, akwai matsala cikin dajin nan, domin dajin ba wai namu bane, amma kuma nan gaba za mu yi mana kaza, amma kan nuna cewa kai ba za ka tsaya ka je birni kana kasuwancin ka. To ya za ka kuma ka to nan ka takura min?
Kana da gaskiya, ka dawo ka zauna. Ka dawo ka zauna.
Duk wani abu ne ba su shi ke na so in ga na ci kawo duk wata matsala cikin dajin na kawo da ita. Na san cewa akwai hatsari wannan hanyar, amma duk alƙawarin cewa ko zan rasa raina sai na kare bil adama.
Insha Allah ba za ka tunda har na gane abin da za ka taimako ne, ka zamna, zan baka shawara. Ka zamna, ka zamna ƙasa. Ni ina a na zo inda Malam Shehu. Ka san Malam Shehu yana ɗan dibi dibi irin wannan. To aljana, wannan aljana, ka zo inda me Ya ce mata?
Sarauniya.
Sarauniya, ka zo sarauniya.
Na je inda sarauniya.
To Malam Shehu ya ce mini sarauniya ta zo inda yake, ka san tana zuwa inda yake kullum ƙarfe 3 na dare.
Eh.
Ta ce mai za ka yi tafiya. Ta ce dan uwana zai tafiya wanda ne baro a daji. Zai tafiya shi ya gaya mini. Ya ce in zo in gaya maka ko da za ka yi wannan tafiya shi tabbatar da ka shirya. To nace bari in zo in ƙara ji a gare ka, shin tabbas za ka tafiya kuma me ne dalilin ka? Amma tun da na ji hujjar ka taimako kake son a daji, wallahi ina goyon bayan ka 100%. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya taimake ka. Amma dai wannan wuri akwai haɗari. Ka san cewa ɗan adam bai taɓa taka wannan wuri. Wuri ne mai girgiza. Idan ka zo ka taka ƙafar ka wurin, ƙasa za ta kama girgiza da kai. Wallahi wurin nan akwai haɗari. Ƙasa za ta iya juyawa da kai ya. Akwai wasu waɗanda suka yi ƙoƙarin su zo, ƙasa ta birkiɗe da suwa. Yanzu haka suna ƙasa bakwai. Ka yi hattara a wannan wurin. Ka yi hattara a wannan Ka yi hattara a wannan wurin.
Zan kula sosai. Yadda za ka sa tsammani.
Ka yi hattara. Fitar da cewa wannan layar kada ka ta taɓa ci maka. Wallahi idan ta ɓace maka a wannan dajin ka halaka. Ka tabbatar cewa wannan layin da zan baka wallahi da Malam Shehu amso su. Ka tabbatar da cewa ka kiyaye. To yayi. Ubangiji Allah ya kiyaye. Ni zan koma shago can birni. Kwana 3 ba buɗe shagon ba. Na bar wani yaro, yaro kuma shi mashirji na ba sani ba.
Okay, kai sauri kawai ka je.
Ba sani ba ko ya buɗe shago ko Awo to Allah ya kiyaye.
Eh, ka je kawai, ka je kawai. Na gode. Kai. Dare ma gashi yayi wallahi. Iya ma za a yi inda ma ya gaya min da na fi da shi cikin dajin da akwai hatsari wallahi. Duk na sai yanzu a dan mance wasu abubuwa. Yana ci ma tana shi cikin dajin dare ya riga yayi wallahi. Amma ko ni ba wuce nan zan yi ba saboda in nace zan wuce nan ko ni akwai matsala. Amma dai kawai bari in dan daure ba dan duk da akwai suna da dare rana ɗaya gare mu. Yanzu Hassan zai ci gaba.
Ko na kashe wannan ne wai? Wannan aikin mai gidana ne, sai in mai gidana ya zo, shi zai wannan aikin, wannan ba aiki na bane. Bari na ƙyale shi na ɗaga mai kafa. In mai gidana ya zo, shi zai gama da shi. Ba matsala, bari na ƙyale.
Kai, har akwai wanda ya isa ya ja da mu a wannan jejin ne?
Kai ƙarya ne oga, ba wani waye, ba wani
waye. Oga.
Kai ka sani Ko da akwai shi ma baya yake, kai ka sani.
ba matsala. Baya yake oga.
Allah wallahi. Yan ma da akwai shi za mu kawo shi. Allah wallahi. Ba wani dan mahaluki da zai kai labari in dai muna da
Mu alƙawarin sai mun kawo masu a nan gurin. A gaban ka sai sun duka sun baka haƙuri oga, ka yi haƙuri. Allah. Na ma alƙawarin zan kawo maka.
Ai sai oga ina gaya ma, ko ma da akwai shi za mu kawo shi wallahi.
Oga ka ɗeba
Yanzu ba wani ɗan ƙwarin yadda zai motsa a dajin nan. In dai kana ba, in dai kana. Kai ka sani ba wani waye waye wallahi Allah. Kai, Ta ya za a yi ka zo ka wuce baka gaira mai gida ba?
Kawai nan.
Zo ka duba ka gaira mai gida kana wani cici.
Sai mai gida ana.
Kar ka so tunan mai gida, in ka tunan mai gida ba.
Kai, oga na magana.
Kai ka sani ya zo ka kawo ka zo ka duba ka gaira mai gida.
Ni ban san wani mai gida ba ana. Bari ka bar mu mu da shi. Ka bar mu mu da shi. Bai so ya je ya ga mai gidan nashi.
Ka zo kana wani cici.
Oga ka ba mu kwana 2, Alƙur'an sai na zo ma da kan mai gidansu a wannan gurin.
Oga ka ba mu dama mu yi da shi mana.
Ka ba mu kwana 2 kawai.
Ka san inda ka zo kuwa?
Kai ka iya kanka mana, ka gane ko? Allah in ba haka ba za mu gunduwa da kai.
Kwana 2 kawai muke buƙata. Oga ka ban mu da shi.
Waye mai gida a cikin dajin nan baccin mai gida na?
Yanzu zan gaya ma kawai.
Waye ne mai gidan naka a nan jeji?
Ina nan ciki.
Ina son in ga ko waye ne mai gidanka a nan jeji. Saboda zai zo ya ɗauke ka a nan gurin.
Waye ne mai gidan naka? Muna son ya zo ya ɗauka wasu a wannan jeji.
Awo, ya zo ga mu.
Zo ga mu na Muna jiran sa.
Ya zo ya ɗauka gata.
Zai ɗauka gata, muna jiran sa.
Allah wallahi.
Banzaye kawai.
Kai allura zama ka ɗaya cije ka za a.
Gida. Allah ka taimaka, na daɗe ban sha jini ba. Ina so na aika da wannan.
Ya haƙuri masta. Ya haƙuri.
Bari ka banne aika da shi. A gama da shi.
Ka bari sai mai gidansu ya zo ya ganin ma idonsa. To daga nan shi ma zai yi yunƙurin rama.
Muna son mu ga waye ne mai gidansa a wannan.
Ka gane ko? Kawai shi ya san abin da ya kamata. Mai gida, ka bari kawai in je nemo ƙoƙarin nasa.
Yeah! Yeah!
Yanzu muna so mu ga mai gidan nasu.
Na ba ku kwana 2 ku nema mun mai gidan shi a cikin wannan daji duk inda yake.
Ba ka da matsala, oga.
Ba wahala, oga.
Ba dajin nan.
Wannan ƙaramin aiki ne, kai ka sani.
Ba wahala. Ba matsala. Ka ba mu kwana 2. Zan zo maka da kai ne ko kuma a da hanyar su ne zan kawo.
Ala kake so ko a mace?
Ba mu kuma.
Ko a raye ko a mace.
Ba ka da damuwa.
Wannan aje yake, oga.
Mu je a shiga daji.
Ka sa a ranka.
Bai da matsala.
Kamar an kawo mashi.
Shiga daji.
Dama abin da ya sa na kira ku, sabida na kira ku ne sabida yau ina son mu shiga jeji, sabida ɗaukar fansa. Don haka ina bari na kira ɗayan yaron nawa, Yusuf. Yawwa, dama kai nake nema.
To ba wai yanzu ya kenan.
Yau za mu shiga daji, ka gane ba?
Eh.
Yau ko mu ko wani.
Su waye kenan?
Sabida ɗaukar fansa.
Auke.
Ba wai mai gida.
Ba wai na gane.
Ba wai mai gida.
Ba wai.
Ba wai.
Bari na kira lambar ɗayan yaron nawa. Da haka kun gane? Inda bai zo ba. Ko mu shiga daji.
Ba wai.
Ba wai. Ko mu je.
Zo ga Osama nan fa.
A ina?
Ni gashi nan wallahi.
Wannan ba ne aka kai.
Ba wani Osama Kai.
Kai.
Ɗauke shi mana! Haba!
Ni ga akwai matsala a cikin wannan dajin. To wai yanzu kenan ya za a yi? Ni fa dajin nan ina shakka shakka shiga shi. Kada ya kasance a ce na shiga dajin nan kuma abun ya zo daga baya ya zama matsala. A'a. To wai ya za a yi kenan? Dajin nan fa akwai tsoro a ciki. Ban ma san ya zan yi ba yanzu. Gashi kuma idan na ce na fasa, wancan mugun zai ji daɗin shigowa cikin dajin domin shi ɓarna. Amma abin ba daɗi ba. Ina ga dai haka zan daure in shiga dajin nan. Ko don ceto rayuwar bil'adama. To amma idan na haka kuma me riba ta? Eh, kuma haka mai taimako na tare da Allah. Dajin nan fa da hatsari zuwa wurin ɗiba itacen nan ta Baiza. Amma kuma idan na jure komai zai zo sauƙi insha Allah. A'a, wai ya za a yi kenan? To ya zan je? Na ga zan daure kawai in shiga.
Na ƙare da wannan ba. Ina jin shine mai gidan, bari in je in gaya mai gidana.
Wai wace irin jarabawa ce nake haɗa cikin daji nan wai? Wai ya za a ce a samu wani to cikin daji ne mai da dama wai? Tun shi na baku da amana, gashi dajin ga dunkuna nake komi, amma kuna son ku zo ku matsala. Ko so in ga an cuta ma wani rayuwar ɗan adam cikin dajin nan shi yasa, amma ku gaba ɗaya ba ku ganewa. To na rantsi da Allah idan ku ɓata min rai gaba ɗaya za ku gane kurin ku wallahi. Ya za a yi ku yi haka? Da kyau, amma zai gane kurin shi wallahi. Na rantsi da Allah inda ke tsara.